السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, yammacin da yake ƙirga kwanakin watan Safar nawa? 27, hijiriya mai shekaru 1443. Cikin amincewarsa subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana cika alkawarin da muka ɗauka wa juna na haɗuwa a cikin wannan masallaci na Juma'a, Masjid na Iya Sunna, ma'ana masallacin rayar da sunna da ke cikin wannan gari na Barikin Sajo, garin Mulke ko yankin Mulke. Cewa dama mun yi alkawarin za mu ci gaba da haɗuwa da 'yan uwa a kowace Asabar na ƙarshen wata. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Muna cikin wannan littafi, Sharhu Masailil Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahlal jahiliya, wanda littafi ne da yake karantar da mu matsaloli na jahiliya, irin abun da da ake yi kafin zuwan musulunci, da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko annabinsa, manzonsa, zaɓaɓɓensa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zo da ainihin wato tauhidi, ya zo da shari'a, ya zo da ƙa'idodi waɗanda sun saba wa waɗannan matsaloli na jahiliya, wanda su ne malam ya tattara a wannan littafi don ya zama tunatarwa, faɗakarwa, nusarwa ga 'yan uwa musulmi, don kada ka je kai ta karo da waɗannan matsaloli baka san su ba, ko a danƙa maka su ka karɓa baka sani ba, ka ɗauka islamiyya ce, ashe baka sani ba jahiliya ce. Cikin yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala mun ɗauko tun farkon shimfiɗar littafin, inda darasin da ya gabata muka kwana a ƙarshen wannan muƙaddima. Yau za mu tashi a farkon mas'ala ta ɗaya. Al-mas'alatul ula, du'a'ul awliya'i was-salihin. Wannan ita ce mas'alar da malam ya fara da ita. Mas'ala ta farko muhimmiya ce matuƙa, domin ita ce mas'alar da take raba tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Ita ce mas'alar da za ta ware maka shirka a sarari don ka gane ta. Idan Allah ya yi maka rabo, sai ka nisance ta. Matsalar za ta bayyana maka Don ka gane shi. Idan Allah ya yi maka rabo, sai ka yi riko da shi. Mas'alar ita ce za ta fayyace maka sunna don ka fahimce ta. In Allah ya yi maka rabo, sai ka yi riko da ita. Mas'alar za ta fito maka da abin da ake ce masa bid'a a fayyace. Idan Allah ya yi maka baiwa, sai ka nisance ta. Muna neman taimakon Allah, muna kuma dogaro da shi, muna roƙonsa ya yassare mana wajen gabatar da wannan darasi, ya kuma ba mu ikon fahimtar daidai, ya taimake mu da yafiya da gafara akan abin da duk muka yi na kuskure. Almas'alatul ula, mas'ala ta farko, du'a'ul awliya'i was salihina. Mutanen jahiliya a da, kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna kiran waliyai, suna kiran salihai a madadin gurin da ake kiran Allah. Gunda ya kamata ka ce ya Allah, bismillah, subhanallah, inna lillah, sai su kira wani daga cikin wasu bayin Allah na gari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya ce wannan shirka ne, ba a kiran wani Allah a muhallin da ake kiran Allah. To waɗannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar, fatara ce ta jawo musu, ma'ana tazara tsakaninsu da annabawansu, tazara tsakaninsu da malamansu na asali na sunna. Kamar cikin Yahudu, suna riƙe da littafin Attaura, amma malamai waɗanda suke riƙe da sunna ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam yawanci sun tafi, sai na bidi'a. Haka kuma waɗanda suke riƙe da Linjila, Nasara kenan, su ma asalin Ansarawa na gari ɗin waɗanda suke tsaye akan sunna ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam sun gushe, sai na bidi'a, waɗanda kawai su ci da addinin suke yi. Sukan girmama kabari, sukan roƙi mai kabari, sukan kira sunan waliyi ko salihin bawa bayan ya mutu, su roƙe shi ko su nemi tawassuli da shi. Lokacin da Musulunci ya zo, ya ce wannan duka shirka ne, ba a kiran kowa a irin wannan wurare sai Allah. To wannan matsala ita ce matsalar da tafi kowace matsala haɗari, ita tafi girma. Idan muka duba fatarar asalin malamai na sunna da ta wanzu a wasu ɓangarori na duniya, sai aka dawo da irin wannan. Akwai inda za ka je ka tar da an ware waɗansu kaburbura a ce na waliyai ne. Za a je a kai musu ziyara, a durkusa gabansu, a roƙe su. Wasu ma har suna ɗiban ƙasar gurin ko ciyayin gurin suna tabarruki da su. Da tafiya ta yi tafiya har an kai ga wani idan zai faɗi sai ce Shehu, sai ya ambaci sunan shehin. Ko in ya firgita, maimakon ya ce Allah, sai ya kira sunan wannan shehin. Kaga wannan matsala ce ta jahiliya aka sake dawo da ita cikin Islamiyya. To shi yasa ya fara da ita, ya ce du'a'ul awliya'i, kiran waliyai, wasalihina, da salihan bayi.
Innahu su ahlul jahiliya yata'abbaduna bi ishraki salihina fi du'a'illahi wa ibadatihi. Sukan yi ibada da suke bauta wa Allah da ita bi ishraki salihina, sai su haɗa Allah ɗin da waɗansu bayi salihai, sai su yi wa Allah shirka, ishrak, sai su yi wa Allah shirka da waɗannan bayin Allah as-salihina managarta. Yanzu waliyan nan da mutane suke kiransu a gun da ya kamata a kira Allah, suna ji? Sun sani? Akwai inda suka ce a kira su?
Babu.
Eh?
Babu.
Su Allah suka kira. Allah kaɗai suka tsaya suka riƙe har suka samu matsayin walittaka. Kuma idan da za su dawo su tar da masu kiransu, da sai sun yaƙe su. Annabawa duk ba su yi umarni da in za ka yi addu'a ka roƙe su, ko in ka firgita ka kira su. Har ma hasili Annabi sallallahu alaihi wasallam khalafahum ala zalika, ya saba wa 'yan jahiliya akan haka. Jibrilu ba zai ce a yi haka ba, amma za ka tar da masu yin wasu addu'o'i na bidiya, sai ka ji ya Jibrilu, ya Mika'ilu, ya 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 ko? To irin waɗannan yanzu mala'ika Jibrilu duk wahayin da yake kawowa, katar da ya ayar da ya saukarwa wani annabi wanda ta ce a kira mala'iki? Hasili ma akwai ayoyi a cikin Alkur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake hanawa akan kada a kira wani Allah ko mala'iki ko annabi. To duka waɗannan su salihan bayi na ranar gobe kiyama fa ba ruwansu, za su barranta. Hatta annabawa da ake kira za su barranta, mala'iku da ake kira za su barranta. Sai dai wanda ya san ana kiransa yana raye ya bari, to wannan shi ya zama gunki da kansa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, waɗanda suke kiransa a yanzu, Allah ya gaya mana a ƙur'ani sai an tuhume shi shi kansa a ce kai ne ka sa su? Ka san ku Annabi Isa yana daga cikin ulul azami minar rusuli. Ya fi shehuwa ne da shehuwa ne da shehuwa ne duka, tunda shi annabi ne, mursali ne, ulul azami ne, ruhullah. To amma me Allah yake cewa ranar gobe kiyama?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allahu Akbar.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ku duba ba.
Allah ya saka.
Yanzu waɗannan kaga sun jawo wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam tuhuma ranar gobe kiyama. Allah zai ce a anta, kai ne, ƙulta, kace, ittakhizuni ilahaini min dunillah, ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Kai ka umurci mutanen da suke kiranka Jesus Yesu, duk abin da ya same su, maimakon su kira ni su ce Allah, kai kace su kira ka, kai da mahaifiyarka na Maryamu ku zama ilahaini, kuma tamkar alloli, min dunillahi, koma bayan Allah. Salisu salasa kenan. Ya zama na Allah uku a cikin guda, kai ka sa su. Sai ya ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai in har na faɗi, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kai fa masanin abun da na ɓoye ne, kai ne wanda ba a san zatinka abun da ya ɓoye ba. Ai duk abun da ya faru a rayuwata, Allah ka sani. Ban ce musu komi ba illa ma amartani bihi, sai abun da ka umurce ni shi na gaya musu. Me Allah ya umurce shi da ya gaya musu? Ani ibudullaha, ce musu ne su bauta wa Allah shi kadai, haka na gaya musu. Kuma ka san haka na gaya musu ya Allah, don kai ba abun da ya ɓuya gare ka. Wannan tambaya Allah yana yin ta ne gaban waɗanda suka rayu suna kiransa don su ji, ba shi ya sa su ba. Shi ya sa nan ɗin zai yi tambayar, ai ba don bai sani ba, don bai sani ba ne? Allah ya sani. Shi ya sa shi kuma ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai in har na faɗi wannan, Allah ka sani. Kaga ga su kenan, bai faɗi ba. Sai ce ba abun da na gaya musu illa ma amartani bi ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta wa Allah Ubangiji na wanda shine Ubangijinku kuma, da ni da ku duka bayin Allah ne, haka na gaya musu. Ni ba Allah ba ne, ban ce musu ni Ubangiji ne ba. Na ce su bauta wa Allah mahalicci na mahaliccinsu, haka na gaya musu. Falamma tawaffaitani, amma sanda ka ɗau rayuwata na tafi na bar su, anta raqiba alaihim, kai ne mai kulawa da su, ni bana nan. Duk abun da suka faɗi a baya na, Allah ka sani, kai ne mai gadin su, ba ni ba ne. Ni sanda nake nan ga abun da na umurce su, bayan na mutu kuma na bar su, to Allah kai ne ka san me suka yi bayana. To idan har za a tuhumi Annabi Isa alaihi salatu wassalam akan masu kiransa, yanzu da mutumin da ya kira Yesu, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da wanda ya kira wani wanda bai kai matsayin annabi ba, wa ya fi kiran babba?
Wanda ya kira Yesu.
To shi ma kun ji abin da za a ce masa. Allah ake so ka kira. Amma mutane abin da ake cewa in ana so a ɗora su akan tauhidi su daina su saki hanyar jahiliya, sai su ce wai ba a son waliyai. To wallahi waliyan ba sa son ka, tunda kana kiransu kana jawo musu aiki ranar gobe kiyama. Don Allah sai ya tambaye su, kai kace a kira ka inda ya kamata a kira ni? Su fa buƙatar su addu'a. Annabawa mu ce alaihi salatu wassalam. Sauran bayin Allah in an ambace su waliyai mu ce rahimahumullah. Sahabban manzo Allah ce radiyallahu anhu. Ko? Shine buƙatar su a gun rayayye ka musu addu'a, ba ka roƙe su ba. Su bayin Allah ne, su ma sanda suka rayu a duniya roƙon Allah suke yi.
Insha.
Shi yasa har suka samu matsayi. Kai ma ka riƙe Allah sai ka samu matsayi. Amma in ka saki Allah ka kira wani Allah, ka yi wa Allah shirka. A wannan lokacin a matsayin mushiriki kake, sannan kuma wanda ka kira bai yadda da abun ba. Amma bari mu ji. Innahum yata'abbaduna bi ishraki salihina fi du'a'illahi. A sanda suke addu'a, a sanda suke kiran Allah, a addu'a su sai suna yi wa Allah shirka da sunayen bayin Allah salihai. Wa ibadatihi, haka kuma sanda za su bauta wa Allah duka, maimakon su bauta wa Allah shi kadai sai su haɗa shi da wasu bayin Allah. Wai me yasa suke bauta wa Allah tare da bayin Allah? Yuriduna shafa'atahum, wai suna nufin Mu ba bauta musu muke a matsayin su ne Allah ba.
Eh.
A'a, muna riko da su ne don su cece mu ranar gobe kiyama.
Na'am.
Ka san ana yaudarar mutane. Wa'inda duk suke cuwa-cuwa da addini ba sa nuna wa mutane girman Allah sai girman kansu. In ya tashi yana so ya nuna maka girmansa, sai ya ɗauko girman wani waliyinsa, wani shehinsa, sai ya nuna maka irin falalarsa da fa'idarsa. To shi kuma shi yanzu shine madadin wancan ɗin.
Na'am.
Kaga wancan tun da ba kusa, shi yake so yanzu ku ba wannan muƙamin. To yanzu inda za ka gane matsala, yanzu addinin Musulunci, munan fa duka ba musulmai ba ne?
Musulmai ne.
To amma wai ba za a yadda kai musulmi ba ne, faɗin ka la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wai ba zai tabbatar da kai musulmi ne ba, wai sai an ce za a baka addinin wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai nan akwai wanda bai karɓi ɗariƙa ba? Wanda bai karɓa ba ya ɗaga hannu. Wai sai ka ɗaga. Sai ce to ba za a baka, amma ba munafurci. Sai an tabbatar da kai waye. Eh? Yanzu addinin Musulunci, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bai ishe ka ba?
Ya isa.
Muhammadun Rasulullah bai ishe ka ba sai an baka addinin wani? Yaushe aka yi wahayin wannan ɗin wanda duk sahabbai da la ilaha illallah suka rayuwar musuluncinsu kawai? Amma sai a riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah a ce da ita ke yawo, ai mu masu zikiri ne, mu masu son Allah ne. Sannan kuma sai ana haɗawa kuma da addinin wani malami ko wani shehi, wanda shi ɗin kuma baya cikin Ƙur'ani, baya cikin hadisi. Ya ta'abbaduna bi ishraki salihina ko fi du'a'illahi wa ibadatihi yuriduna shafa'atahu. Suna nufin wa'annan ɗin su za su cece su. Wai idan har kana riƙe da wannan, kana son sa, kana riƙe da shi, kana kiransa, ranar gobe kiyama ba za a ma hisabi ba. Shi zai tsaya maka ya cece ka komi zunubinka. Ana tinkaro da ire-iren nasa ya nasa, sai ce Allah bari, wa'annan mutane na ne. Ya ce to amma ai ba su kira ni ba sun, ya ce ai ni sun kira ni.
Inna lillahi.
Tunda sun kira ni, ai ni na san ka ko?
Eh.
To sun kira ni, ƙyale su, mutane na ne. Saboda neman wannan ceto shi ya sa za su cece su inda Allahi, a gun Allah. Li zannihim anna Allah yuhibbu zalika. Wai a zaton su Allah yana son haka. Sannan wa anna salihina yuhibbunahu. A zaton su salihan suna son haka. Wallahi duk wa'annan da ake kiransu ba sa so. Idan da za su dawo su tarar, wallahi sun yaƙi mutane. Waɗannan shehunan da ake ɓata sunansu, ana yawo ana jan su a ƙasa, wallahi da zai dawo he ya yaƙi mutane. Don su ba su rayu akan wannan aƙidar ba. Su mutanen kirki ne, karatu suka yi, suka yi addini da tauhidi. Sannan yanzu ake wa Allah shirka da sunayensu, ana cin duniya da sunayensu. Idan da za su dawo, wallahi ba za su yadda da kai ba. Zato kake Allah yana son hakan, sannan zato suke wa anna salihina yuhibbunahu. Salihan bayin da suke kira suna son haka, ba sa so. Kama qala ta'ala.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Sai kaga mutane wa ya'buduna, suna bauta wa min dunillahi, waɗansu waɗanda ba Allah ba, ko wasu abubuwan da ba Allah ba. A da Sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya tarda Larabawa, wani ya sassaƙa ya sa wa sunan gunkin Salata, wani ya sa wa gunkinsa Uzza, wani gunkinsa Manata, kowa da irin gumakansu, su Hubalu. Waɗannan kuma duka sunayen waɗansu mutane ne na gari na kirki a da. Kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi, kamar yadda za mu ji, ya zo ya tar da duniya duk ta cika da shirka, an bar kiran Allah sai ya busa, sai ya buka, sai nasara. Yawanci sunayen wasu bayin Allah ne, malamai, waliyan Allah salihai da suka rasu, aka yi hotunansu, ake girmama hotunan, ana kiransu a matsayin abun bauta. Allah ya aiko da Annabi Nuhu don ya hana haka, ya ci gaba da hanawa, su kuma suka ci gaba da kare gumakan, suna cewa la tazarunna alihatakum. Kul, ku rabu da shi, kar ku rabu da ababen bautarku, alihatakum, allolinku, wala tazarunna wuddan wala suwa wala yagusa wa ya'uqa wa nasara. Wai duk kada a bar su. Wannan wani ne ya zo maƙiyin waliyai yake hana ku kiran bayin Allah nagari a matsayin abun da za ku bauta masa ranar gobe kiyama su cece ku. Sai kaga mutum da hoton Wud, da hoton Yagus, da hoton Ya'uq. Ɗabi'a ta jahiliya yau sai aka nemi a maido shi. Sai kaga mutum yana rataye da hotuna a jikinsa, wani ma a masa hular hotunan wani shehi, wata rigarsa ne za a je a buga masa da hoton shehi, har da ɗan kunne da sarƙa, duk da hoton shehi.
Har da taban hanci.
Eh?
Har da taban hanci.
Hadda wai hadda wani angur aka yo aka wannan.
Taban hanci.
Yanzu malamin nan inda zai dawo yanzu zai bar mutane. Taba ma an buga ta, wai ana damfarar mutane da sunansa, wai magani ne. Sai mutum ya kada ya kada ya shaƙa, wai ai shehu ma gashi nan, ai hoton shehi ne, ai halal ne. Eh, kaga wannan ci da addinin nan, ci da addini ne kawai. Allah ya kare. Ya ce ga sunan suna ainihin wato bautawa, wa ya abuduna min dunillahi, suna bautar wani abu koma bayan Allah, ma la yadurruhum, abinda wannan abun ba zai iya cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su ba. Hoton nan ko da shi a jikinka ko babu shi a jikinka, inda shi a jikinka zai iya kare maka wani abu? Ba zai kare ba. In kuma babu shi zai hana wani abu ko kuma zai sa wani abu ya same ka don babu hoton? In kuma da hoton zai kare ka wani abu? La yadurruhum wa la yanfa'uhum. Abin ba zai musu amfanin komi ba. Mutum da ya zo ya aje gunki, kai ne za ka wanke shi, ka gyara shi, ka shafa masa mai, ka aje shi, sai ka durƙusa ka yi addu'a a gaban shi, ka ce to za mu tafi kasuwa, eh, muna neman sa'a. To kai ne fa za ka ce to ɗin kuma ce to na gode, sai mun dawo. Yauwa. Shi kaɗai gunki, sassaƙa ko ƙira, a ƙera abu a aji. Allah ya sauke. Wai da shi zai yi tabarruki, sai in ya tashi daga bacci sai ya zo ya yi tabarruki da gunki. In zai tafi sai ya yi tabarruki da gunki. In ya dawo ya yi tabarruki da gunki. Allah ya sauke. To irin waɗannan gumaka suna nan, mutane har yanzu ana ƙoƙarin maido su. Mutum sai ya riƙe hoto yana neman albarkar hoto, takarda wanda la yanfauka wala yadurruk, ba zai amfane ka ba, zai cutar da kai ba. Amma mutane ba za su taɓa yadda da in ka gaya musu wannan gaskiyar ba, ya ce kai maƙiyin waliyai ne, mu masu Waliyai ne masu kare martabar waliyai. Don waliyan nan idan da za su dawo za su ka gane kuskurenka, wallahi da ba za su barka ba. Don dai kawai wanda ya tafi ya tafi. Don su a zamanin su ba haka suka yi ba. Inda sun yi damuntar da a rubuce, su tauhidi suka yi, sunnar Manzon Allah suka yi, sai kuma da ka zo sai ka bi su kana wulaƙantar da su. A waya ƙuluna, in ka taɓa su sai su ce ha'ula'i, wa'annan salihan nan, waliyan nan, shufa'auna, masu cetonmu kenan, inda Allah, a gun Allah. In Allah ya kama musu kuma sai su cece mu. Eh, wannan idan ka duba Suratu Yunus kenan, aya ta 18. Amma idan ka je Suratu Rum ko Zumar kai, aya ta 3, Allah ya ce wallazina takhadhu.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Allah ya ce wallazina, kaga waɗannan da ittakhadhu min dunillahi awliya'a, suke riƙe wasu koma bayan Allah auliya a wai waliyai. In ka ce me yasa kuke bauta wa waliyai, sai su ce ma na abuduhum, ba bauta musu muke ba, kuma ba abin da yasa muke kiransu a wajen ibadarmu illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantaswa. Su za su jawo mu su kai mu kusa da Allah. Wani malami ya zo yana wa'azi, yana ɗora mutane akan shirka, ya ce kai ka isa ka riƙe Allah kai tsaye? Ya ce in kuma za ka iya, bari in maka misalin Allah da kuma misalin waliyai. Misalin Allah, wayan lantarki, an kawo wuta mai ƙarfi, za ka iya kama ta ka riƙe? Suka ce a'a. Ya ce to in aka kawo roba ba aka lulluɓe ta, tana cikin roba, za ka iya kama ta ka riƙe? Aka ce eh. Ya ce to shi Allah kamar wayan lantarki yake, in ka kuskura ka tinkare shi ka shiga uku. Amma idan ka riƙe roba, wannan robar wai ita ce waliyai, su kuma Allah ba zai musu komi ba, su kuma sai su tinkari Allah. Kaga robar ita su waliyai ne, su Allah bai isa ya musu komi ba, kai kuma sai ka riƙe waliyan, su ne roba, robar kuma sai ta riƙe wayan lantarki, shine Allah. Ka ci fa wannan misali, ina amfani shi? Wai suna yin haka ne ba don wani abu ba illa kawai sai dai liyuqarribuna, don su kusantar da mu, ilallahi, zuwa ga Allah, zulfa, kusantaswa. In ba da su ba mu ina za mu iya zuwa gun Allah? Shin haka Allah ya ce in ka tinkare shi kai baka isa ka je gun shi ba? Me Allah ya ce? Idza sa'alaka ibadi anni.
فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce fa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya Rasulullah, anni, game da ni, za su zo su ce maka a rabbuna ba'idun fanunadihi am qaribun fanunaji? Shin ubangijin nan namu ya yake? Nesa ne sai mun kwalla da ƙarfi ya ji, ko kusa yake za mu iya ganawa da shi, ko mu da shi kawai za mu iya gaya mar damuwarmu? To idza sa'alaka ibadi anni, bayina idan suka tambaye ka game da ni, yaya nake, ina nake, me zan gaya musu? Ka ce musu inni qaribun.
Wanda yake da buƙata a guna ya gaya mini. Duk wanda yake buƙatar ya roƙe ni ya roƙa, inni qaribun ujibu da'awatad da'i. Ina amsa kiran duk wanda ya kira ni. Da sharaɗin su ma falyastajibu li, su amsa mini. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni. La'allahum, a haka ne insha Allahu, yarshuduna, za su shirya. To amma duk mutumin da duniya ta dame shi sai ya ce kai baka isa ka roƙi Allah kai tsaye ba, sai ka je gun masanan Allahn su roƙa maka Allah. Su kuma ba sa roƙon Allah kyauta.
Eh, sai dai ba su.
Eh, sai ka ba da kuɗi.
Ana kaji suke cewa.
Wani ɗazu yake ba mu labari, a ƙauyensu sai irin wannan malamin tsibbun ya zo mai tallar addu'a da roƙon Allah da neman taimako da asirrai. Kasan yawo suke suna neman mai buƙata. Su buƙatar su ta koro su daga gida.
Wallahi malam.
Eh, gidansu ya yi musu tsanani, sun yi waje, sai su zo gunku wai to in akwai fa waɗanda suke da matsaloli su zo su yi bayani.
Ko gidan matsala aka samu.
Eh, to shi mai masaukinsa ɗin, Allah ya sa mutum ne mai dabbobi kaji kaca-kaca a gidan. Sai wani ya zo sai ce masa buƙatar ka ba ta da tsanani, amma ana son kaza. Da ya je sai ya sayo kaza daga kasuwa, ashe kaza mai fakacce. Kawai sai ta zo sai ta harbe kajin gidan mai masaukinsa kakaf suka ƙare. Wannan bai zama guba ba? Eh? Shi kuma shi ne ya zo wanda ya san duk abin da zai faru da kai zai gaya ma. Ya jawo mai gidansa fakat. Mutum ne zai zo ya zauna kawai wai in ka zo faɗi damuwarka, kuma ko me ka ce masa zai ce eh akwai. Ko ni ka faɗa zai ce eh akwai. In ka kalle shi ka kalle shi he ka ga bala'in talauci ne tsantsa gashi a fili yake yawo. Matsala ce tsantsatta take yawo. Amma kuma in ka ce wallahi yanzu garke na yana nan yana ta ƙoƙarin ƙarewa, ya ce kar ka damu. Shi kuma bai da ko bigin. Allah ya sauwaƙe. Malam, mutanen nan bari in gaya muku sun rena hankalin mutane. Suna aiki da addini suna damfarar mutane. Wasu suna da gulumbotai na tsafe-tsafe wanda za su yi maka wani ɗan saddabaru sai ka ga wata alama wanda za ka yadda da abun da duk suka faɗi. Daga ganinsa kawai ka ga mushirikin mutum, idan da ka karanci addini in yayi wannan saddabarun kawai ka gane ba malamin addini ne ya zo ba. Yanzu irin wannan wasu kuma za su zo sai su ce muku sun zo su yi wa'azi su nuna muku gaskiya. In ya tashi ya riƙa kawo muku ayoyin alkiyama, ya kawo muku tarihin su Fir'auna, su daƙa yanusu, su waye waye, sai kun riƙa gama firgicewa. Kuma sai ya fito muku da wasu abubuwa, sai ya ce to tunda wannan garin na ga masu son addini ne, ga wani taimako da yake yawo da shi. Eh, amma yanzu tunda ya ga yawanci ba masu hali ba ne suke zuwa gun wa'azi, duk wanda ya baka Yobe ka bashi. Eh, a taimaka muku don Muhammadu Rasulullah. Eh, sai ce su guda bakwai ne kawai mai rabo zai samu. A'a, sai a yi wawa son su ya ce to akwai wannan wanda muka ko wa'annan na wanda suka saura da muka je Sai ya faɗi wani ƙauye. Ya ce to ai suna nan, baka ce a fito da su ba, dama ka ce bakwai ɗin ne. Ya ce to ai wa'annan tunda suna son addini a taimaka musu, a fito da shi.
Taimaka musu.
Sai a fito da sauran.
Sai wawa.
Eh. Shi da haka shi kuma zai ci da addini. Ya tsorata ku da alkiyama, ya ba ku tarihin daka ya nusu, shi kuma gashi nan shi ma daka ya nusu ne.
Wani kuma Qur'ani zai saya.
Sai ya daddage ku tatas, sai ya gaba.
Rage farashi ake yin an jima malam.
Eh, wannan da ya je Nijar da na gaya muku, ba maganin barayi ya sayar ba. Sai da ya tara jakarsa da kuɗi kawai, sai wani ɓarawo ya zo ya ɗage jakar, ya ɗaga kansa ya ɗauke jakar.
Da.
Tun da shi mai sai da maganin barayi ne, wai ai shagon ka inda da wannan ba mai buɗewa. Sai wani ɓarawo ya ce to za ka ci uban kai. Sai da ya gama tara kuɗin kawai sai ya je filo da jakar, shi kuma ya ɗaga kan ya ɗauke jakar. To ai da ya farka ya ga an sace jaka, zai da gari ya waye mara bayan ya sai da maganin barayi, kuma barayi shi kansa wasu bashi ba.
Shi ma za a ɗauka.
Allah ya sauke. Duk malamin da kaga wai zai tsorata ka da kansa, ba malamin Allah ba. Wannan wallahi ka daina ja da shi. Wannan, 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 to wannan, wannan fa me? Wannan, wannan, to shi wannan, wannan me? Eh? Wannan sai Allah. Shirkarsa duka he ta dace da ƙarar kwana. La'ini jitama'atil insu wal jinnu ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Idan da duk duniyar aljanu za ta taru da duniyar 'yan adam su taru, ala an yadurruka bi shay'in, sai sun cutar da kai da wani abu. Annabi ya ce lan yadurruka, wallahi ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai dai dama da wani abu wanda Allah ya riga ya rubuto, kaddara ta bi ta kai zai same ka. To wannan kuma in kai mai imani ne, ka yadda da kaddara dama, hulwan wa murran, mai ɗaci da mai zaƙi ka yadda da ita. Kuma wallahi in bai dace da kaddara ba, duk yanda zai yi ba zai yi ba. In kaga wani abu ya same ka, sai in ya dace da abin da Allah ya ɗora maka dama. To duk mai imani ya san da wannan, wannan barazana ba za ta dame shi. Ka gani? Walau sabara alqatilu lamatal maqtulu. Me cewa sai ya kashe wani, in ma ya haƙura wanan zai mutu. Kuma sai ka kasa haƙuri ka je ka taɓa shi ya mutu, kuma a ce kai ka kashe shi, kuma dole kai ne sababi. To kuma ko baka je baran nan zai mutu, don ba mai wuce ranarsa. To duk shi yasa shi mumini mai imani duk irin waɗannan abubuwan ba sa firgita shi, ba sa tsorata shi. Ka tsorata shi da Allah, to a nan ne za ka ga razanarsa. Allah ya taimake mu. Wa hadhihi, wannan mas'ala ta kaɗaita Allah, a kira Allah shi kaɗai, kada ake kiran bayin Allah a madadin Allah, a azamu mas'alatin. Wannan ita ce mas'alar da tafi kowace mas'ala girma cikin mas'alolin da khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin mas'alolin jahiliyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa mutanen jahiliya da su. Babu kamar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda da a kira wani Allah ba, bai yadda da a gwama Allah da wani ba. In za ka yi Allah, ka yi Allah kawai. Yo ko fati kake wa shirka, za a yadda da kai? Eh? Kana APC a ganka a taron PDP, kana tsammanin manyan za su yadda? Eh? Ranar da PDP za su yi mitin a ganka a ciki, sannan kuma ran da za mu yi taro mu ganka kayi tsumu-tsumu, ba munafuki kake ba? Balle Allah. To wannan ita ce matsalar da tafi kowace haɗari.
Bil ikhlas, shi yasa sai annabi ya zo da ikhlasi. Duk wani abu da za ka yi ka tace shi, shine ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, ikhlasan kenan. Mutane ba umurce su da yin addini ba illa liya'budullah, face su bauta wa Allah mukhlisina lahu dina, suna masu keɓe addinin nan don Allah kawai tsantsa. Kada ka haɗa Allah da kowa, kada ka jona wa Allah kowa a lokacin da kake kiransa, ka kira shi shi kadai. A lokacin da kake roƙonsa, ka roƙe shi shi kadai. Ba hana ka ka roƙi bawan Allah ba akan abin da zai iya. Wani da Allah ka taimaka min da ₦1000 mana, ba zai iya ba?
Zai iya.
Don Allah wani ka taimaka mana ka kama mun nan in dora, ba zai iya ba?
Zai iya.
Don Allah wani ka zo ka raka ni, ba zai iya ba?
Zai iya.
Wani don Allah ka karɓo mun abu kaza, ba zai iya ba?
Zai iya.
To amma lokacin da kake addu'a, Allah, Allah ina roƙonka ya Allah, ka yi mini kaza, ka yi mini kaza. Akwai wanda in ka koma gefe ka kira shi zai iya yin wannan ba Allah ba?
Babu.
To shine ku gane wannan. Kar ka ɗauka wai in an ce kira neman taimako wanda Allah kaɗai yake iya yi shi aka ce to kar ka kira kowa a gun sai shi. Bawan Allah kuma kana iya neman taimakon bayin Allah da abin da bayin Allah za su iya yi, amma ba za ka kira shi da abin da ba zai iya yi ba. Yanzu sai ka ce ya Jibrilu rzuquni, ya Jibrilu ka arzuta ni. Jibrilu zai iya arzuta ka? Ba aikinsa ba ne. Ko? Jibrilu kuma ba zai ma zo yanzu ba don kai, don shi annabawa ake aiko shi gunsu kuma sun kare. Kai dai ba zai zo wurinka ba kai kam. Eh? A shi Azra'ilu ai ba za ka kira shi ba, shi zai zo ai, kama jira lokacin zai yi. A to shi yana tafi ai.
Shi ba sai an kira shi ba.
Wai mutum ya firgita ce Shehu, Shehu yana can kabarinsa ba.
Wallahi.
Yanzu lokacin da ka kira shi har zai zo har ya maka wani abu? To wai me yasa basirar mutane take bacewa ne?
Wallahi jahilci.
Shi kam Allah ne?
Shi ne.
Ni in ce Shehu, kai ka ce Shehu a Som, a Loko, a Bariki, a Yola, a Najeriya, a Kamaru, a Chadi, a ko'ina a kira wannan shehin shi kaɗai kuma ya ji kuma ya biya buƙata. Allah ne?
Ba zai yiwu ba.
Wannan aikin Allah ne fa ake ba wani Allah. Kuma an ce hakan din mutane suna shirka, a ce a'a ku kun rena waliyai, ai waliyi zai yi abin da ya fi haka. Kuma sanda yake duniya fa sai ya nemi taimakon jirgin sama ya zo Najeriya.
Wallahi.
Ko bai zo ƙasar nan ba? Ya zo ƙasar nan. Kuma idan daga Kano da zai je wuri kaza sai da ya shiga mota aka ja shi.
Sosai.
Kuma da ya zo sai da aka ba shi ɗaki masauki, kuma sai da aka san masa tuwo.
Wallahi malam.
Duka an yi a nan, kowa ya san shi. Kuma wannan shine yanzu bayan baya nan shi da kansa sanda yake nan sai an masa. Sannan kai shine yanzu yana kabari ya daɗe da mutuwa, shi zaka kira ya zo ya ma? Sanda kake kiransa kuma wancan ma ya kira, wancan ma ya kira, can ma an kira, duka yayi. Aikin Allah ne. Wannan shi ake so mutane su gane, aikin Allah daban sai Allah. Amma ba wai ƙin su muke yi ba, mu girmama su muke yi, matsayinsu muke tabbatarwa, wanda idan da sun dawo yanzu da mu za su goyi baya wallahi.
Insha Allah.
Yau idan da Shehu Usmanu zai dawo, duk mai ce masa Shehu da Bello, Shehu da Bello da Shehu Usmanu inda sun dawo sai sun yaƙe ka. Su suka ce ka kira su in za ka faɗi. Su fa akan tauhidi suka rayu, kuma akan sunna suka rayu, akan haka har suka yi yaƙi da maƙiyan wannan abu. Sannan yanzu ka kira shi ka ce wai kai ne masoyinsa. Littattafansa ga sunan sun hana wannan abun, amma kuma wai a ce wai mai kiran wannan, mai yin wannan shine masoyinsu. Allah ya kyauta. To wannan matsala ita tafi girma, ita tafi haɗari a cikin matsalolin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wa mutanen jahiliya kanta, Don me? Don ya zo da ikilasi, a bauta wa Allah shi kaɗai kuma a yi shi don Allah. Ko da Allah ka bauta wa shi kaɗai, in ba don Allah kai ba, don riya, don sum'a, aikin banza ne. Ka tsaya ka yi sallah daidai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, amma ba don Allah ba, don a ce ka iya. Ka tsaya ka yi karatu mai daɗi, kana gyara murya, kana aje wakafi, kana gyara kunsa da kuri, don a ce wane mahiru ne. Shi kenan ka yi ɓarin aikinka. Abinda ake so ka yi don Allah, kuma ya dace da na Allah, ya dace da karantarwar manzon Allah. Idan da za ka tsaya ka yi don Allah, sallarka don Allah, karatunka don Allah, sadakarka don Allah, hajjinka don Allah, azuminka don Allah, zakkarka don Allah, amma kuma ba daidai da yanda Allah ya ce a yi ba, ba daidai da yanda manzon Allah ya ce a yi ba, nan ma ka yi ɓari. Dole sai abu biyun ya haɗu. Don Allah kake yi, kuma daidai da na Allah da na manzonsa kake yi. Ikhlasan wa mutaba'atan. A samu ikhlasi don Allah, mutaba'a ya dace da karantarwar Allah, ya dace da karantarwar manzon Allah. Da yawa za ka ga mutum an bashi abu yana ta yi, shi tsakaninsa da Allah mai son Allah ne, mai son manzon Allah ne, mai son addini ne, shi kuma bai san daidai ba, sai ya yi ta yi, ashe ba haka Allah ya ce a yi ba, ba haka manzon Allah ya karantar ba, amma shi har ga Allah don Allah yake yi, amma bai samu malami ba, sai ya zo ya yi ta aikin banza. Ranar tashin alkiyama ya tashi gashi ya wahala, ya wahala, ce to ya ga ana ba da sakamakon irin aikin da ya yi, shi kuma yana tsaye, yaya? Ya ce to ai na yi, na ya ce to ai irin wanda kai ba mu ce ai irin shi ba. Ka je gun wanda ya ɗora ka a kai ka gani ko akwai sakamakon da za ka samu. Duk wanda ya baka bidi'a ya baka wahala wallahi. Wai da in an ce bidi'a fa sai a ɗauka kiɗan ganga shine bidi'a. Wannan sabon Allah ake ce masa. Sabon Allah, kiɗi, waƙa, rawa, wannan sabon Allah ne. Bidi'a kuma shine ka yi wani abu kamar addini, amma kuma ba karantarwar Allah ba ne, ba karantarwar manzon Allah ba ne. A ƙur'ani babu irin abu, a sunnar Manzon Allah babu, sannan kuma ana yinsa da sunan ibada, to shi ake cewa bidi'a. Shine bidi'a, kishiyar sunna kenan. Sunna shine abin da Allah da manzonsa suke so, wanda annabi ya rayu akai, shine sunna. Bidi'a kuma abin da aka ƙago saɓanin na Allah da annabinsa shine bidi'a. To dole ne mu samu ikhlasi ya zauna a zukatanmu. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Wallahi, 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 duk in ka tsaya kana ta ɓata lokaci kana korototo, matuƙar ba don Allah ba ne, ka yi asarar rayuwarka ne a banza. Kuma idan ma kai don Allah, in dai ba yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar kai ba, nan ma ka yi aikin banza. Dole ne mu kula da wannan, mu tsaya mu gane cewa menene ya kamace mu zuwa makaranta. Waye zai karantar da mu? Malamin sunna. Don kar a je a baka bidi'a kai tai. Wai nan haka ko an ta nan ya fara, ya ce nan duka an baku aljanna. Ce aka rama kalla, ce ku sai ku yi haƙuri sai wani lokaci. Wai gefen hagu ya ba aljannan shi, maimakon ya ba yan dama he ba da daga nan. Wani ne ya yi wa'azi, ya wa'azi, wai zai ba da falala, ya ce to daga nan nan ku yanzu an ba ku aljanna, an gafarta muku.
Hagu hagu.
Wani yana ta nan yan zama gefen daman Shehu, ce akar makalla Shehu ya ce a ku ku yi haƙuri sai wani lokaci, kar ku gudda rai kuma. To shi yaushe ya samu mukamin da zai ba da aljanna? Eh?
Wai akwai kashafi.
Allah ya sauke. Wa akhbara annahu dinullah, ya kuma ya zo ya ba da labari.
Ikilasi, yi don Allah, bautawa Allah shi kaɗai tsantsa, shine addinin Allah. Allazi arsala bihi jami'ar rusuli, kuma duk wani manzo da Allah ya taɓa aikowa duniyan nan, bihi, da wannan ƙa'ida ta ikilasi a bautawa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa, shine da haka kowane manzo ya zo duniya, ya zo ya aiwatar da rayuwarsa, ya karantar da al'ummarsa. Da wannan ne arsala bihi, da shi ne jami'ar rusuli, dukkanin manzanni da shi ne Allah ya aiko su. Wa annahu, kuma yanda sha'anin yake, la yuqbalu min al-a'mali illa al-khalis. Ba a karɓa aiki ɗaya min al-a'mali, daga cikin ayyukan bayi, illa al-khalis, sai wanda aka yi don Allah. Wallahi duk yanda za ka yi karatu, in ba don Allah ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Duk yanda za ka yi azumi, in ba don Allah ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Duk yanda za ka yi zakka, sadaka, hajji, duk wani abu na ibada da za ka yi gaban mutane ba don Allah ba, Allah ba zai karɓa ba, sai in don Allah kake yi, kuma daidai da yanda Allah ya ce. Wannan kenan, illal khalis, sai wanda aka tace shi, aka yi shi khalisan liwajhillahi, an tace shi, an yi shi don neman yardar Allah kawai, ba don neman suna ba, ba don neman wadata ba, ba don neman a faɗi ba, ba don neman a yi da mu ba, ba don neman mu ma kar a don Allah. Yau ibada ta dawo don kada a ware mu, don nima a ce ina nan, don ni kar a ce kaza, don wallahi yawanci yanzu ibada ta koma haka, ba a yi don Allah. In za ka yi addininka, ka yi shi don Allah. Ko da waɗanda suke yin addinin ɗin ba a son su, to kai ka tsaya ka yi don Allah. Kar ka yi riya, kar ka yi fankama. Da yawa za ka ga mutum ya yi sallah ya gama, yana tashi ana ba shi sallarsa. Wataƙila in shi kaɗai ne ya zo ya soma sallah, sai ya fara ta kawai: "Alhamdulillah rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." In ya ji wasu sun shigo masallacin sun aje takalmi, ya fara: "Alhamdulillah rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki arrahmanir rahim, maliki yawmiddin." Yanzu kuma zai yi mai kyau, saboda kar a ce yana kwamacala, tunda ya ji mutane sun shigo, bari yayi mai kyau. Ɗazu ruku'in da ya na farko fa daga zuwa ya yi tazarce, amma yanzu sai ya gyara, ashe dama ya iya. Ya miƙe gadon baya, ya miƙe wuya, ya kama gwiwa, ya yi saƙon kusan 9, sannan ya ce: "Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd." Wai nan bari ya yi shi ma bakar a ce bai iya ba. To wallahi aikin banza kai. Kai don Allah, ko kai kaɗai ne ka yi haka, in cikin jama'a ma ka yi haka. Anta wahadaka lillah, wa fi jama'a lillah, wa fi lillah, lillah kawai. Ko ina kake, kai don Allah, kai don Allah. Karatu za ka zo ka yi, ka gyara murya don a ce kai wane da daɗin karatu yake, wane da sanin littafin Allah yake, kai wannan gwanin karatu. Don haka kai, to shikenan, iya ladanka, ba saura, an gama. Ba wannan ladan da aka ba da na falalar karatun Alkur'ani ba ka same shi ba. Yanzu idan da nan za mu raba takara, a raba ƙur'ani nan, a ce muna so za a karanta Alƙur'ani jama'a, yanzu nan duk aka miƙa wa kowa, ko ka iya ko baka iya ba, wai ba za ka ce a'a ban iya ba don kar a ce baka iya ba, ka karɓa, sai ka danki izu 8, ka riƙe su gam a hannu.
In ta juya takardu wallahi.
Eh?
In ta juya takarduna. Ina da muhimmin da ba
Ana gamawa ka ce kai ma ka gama. Kuma wai shi kar a ga ana ta miƙawa shi bai miƙo ba, a ce har yanzu.
Shi ma he ya haɗa ya miƙa.
Sai na jira ma tukun. Ya ce ni ko ni na ci.
Kun san inda matsalar take? Idan da karatun za a ce kowa ya je ya yi aji, irin wanda ka yi ɗazun nan na cikin rububi fa ba za ka yi irin shi ba. Juya kawai. Ya juya. Sai in an gama sai a ce to yanzu za mu kira malam wane ya zo ya mana kira'a. Irin shi zai yi?
Wallahi ba zai ba.
Eh, ɗazu ya yamutsa wa Allah tun da ba mai jinsa, yanzu kuma tun da za a ji sai ya gyara ya yi mai daɗi. Wannan don Allah ne? To wancan me yasa baka tsaya ka gyara shi ba? Kuma mu zo mu haɗu mu gama mu yamutsa littafin Allah mu haɗa mu ce mun sauke Ƙur'ani. Wani fa shi da kansa idan da an sani, in aka koma aka ce wallahi da muka aka sauke Qur'ani muka dawo, shi ya san ƙarya yake, ba sauke Qur'ani ba, don shi bai karanta nasa ba. Shi bai yi nasa ba, amma ya ce wai sai da muka sauke Qur'ani. Juyawa ya kawai. Wani bawan Allah aka zo ana iya raba takaran nan da aka miƙo mara ce a'a, gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya ba. Eh, kuma abokin tafiyarsa ya damƙa. Da ya damƙe shi kawai, shi wai kar a ce bai iya ba, he masa haka.
Wawa.
Eh, sai wani daga can sai masa haka ya juya mar. Kuma wai da aka juya mar din aka ƙyale mar su.
Ya manta ne.
Eh?
Allah yana wani
Wa akbara anna man fa'ala mas, haka ne ko? Wa akbara, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari bai ɓoye komi ba cewa anna man fa'ala, duk mutumin da aikata mastahsanu, abin da waɗannan 'yan jahiliya suka kyautata, suka gyara, suka aje, suke ganin kamar in ba shi kai ba to kai ba mutumin kirki ba ne, kai kuma sai ka bi su ka aikata, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Allah ya haramta wa wannan mutumin aljanna. Ka san wannan abun ba daidai ba ne, amma ka yarda ka gyara shi, ka riƙe shi, kai ma kake yi, to Allah sai ya haramta ma aljanna. Don me? Don aljanna ta masu aiki ne irin wanda Allah ya ce a yi. Shi yasa ya ce fa ni'ima ajarul amilina, madalla da ladan masu aiki irin wanda muka ce a yi. To kai kuma ka yi aikin da ba Allah ne ya ce ka yi ba, kuma ka ce mai kyau ne, babu shi a ƙur'ani, ka ce eh dai manzo Allah bai karanta ba, ke ce eh dai. To. Wa ma'awahun nar, duk mutumin da ya dawwama yana biyunta Allah ko ukunta Allah ko yawaita alloli, kowa ma kira yake a madadin Allah, makomarsa wuta. Wa hadhihi hiya al-mas'alatu allati tafarraqa an-nasu min ajliha baina mu'minin wa kafirin. Wannan mas'ala ta tauhidi ita ta raba tsakanin mutane, tafarraqa, ita ta rarraba mutane, aka samu wannan kafiri wannan mumini a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Masu kiran wani Allah sai Allah ya kira su butulu, masu kiran Allah zalla, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su aka kira su masu imani. Kaga jama'a ta rabu biyu kenan. Kuma nan gaba akwai dabbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za ta bayyana. Idan ta bayyana lokacin za a tona asiri. Tana samun ka ba mumini ba, ta raɗa maka wani harbi a nan, kawai sai kaga kaulasa, ka zama keko. Idan kuma ta same Sai ta shafa maka abu a nan, sai ka ga mimu. On ɗa e tihinde makko mimi, on ni bo tihinde nden keefu.
Haƙuri.
To wai an kefeero joni a ɓesdantayam, haba muminijo soranam. No?
Wala inde.
Kowa didanama.
Wala wanda inde sai kai.
Wala kadi ai. Kowa an tona mar asiri. To wallahi kafin tonon asiri ya zo, ka yi ƙoƙari ka tsaya akan inda annabin Allah ya tsaida ka. Don idan aka liƙa maka minjayen nan ya zauna, kaga ka caɓa. In aka da raɗa maka don kaulasan ɗin nan fa sai an shure ka tukunna, ka farfaɗo he ka ga kefu. Bindanaɗo kefu e tihinde o kefeero, bindanaɗo mimi e tihinde o muminijo. Kuma wannan annabin Allah ne ya faɗa lokacin zai zo, sai dai mu fatanmu kafin lokacin ya zo ba ma nan. Alamomi ne na dab da tashin alkiyama. In alkiyama ta yi dab za a yi wannan. Allah ya kare mu. Wa hadhihi hiya almas'alatu allati tafarraqa an-nasu min ajaliha. Wannan ita ce mas'alan da mutane suka samu rarrabuwa saboda dalilinta, baina mu'minin wa kafirin. Aka samu jama'a biyu, wa'annan muminai su ne mabiya Allah da manzonsa, wa baina kafirin su ne waɗanda suke bin soye-soyen zukatansu, suke kiran gumaka, suke bautar wani Allah. Wa indaha, a wannan ne waqa'atil adawa, gaba ta afku. Dalilin ka ce a bautawa Allah shi kadai, wancan kuma ya ce a kira Allah, a kira wani Allah, to sai kaga gaba ta kullu tsakanin. Duk inda mushriki yake baya shiri da mai tauhidi. Duk inda mumini yake baya shiri da kafiri. Shiri irin na kud da kud babu, sai dai shiri irin na mu yaudari juna mu zauna. Ko? Amma duk inda wanda yake mumini baya shiri da kafiri. Don kafiri lokaci Allah za a ce hayya ala sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ba zai bar harkarsa ba. Allah ya ce ya fi komi, ya fi kowa girma, ku watsar da komi, ku bar komi, ku zo, Allah yana neman ku, za ku gana da shi. Shi kuma yana ta ƙira abun shi. Shi kuma yana ta tufka, wai igiya yake. Yana ta noma. Wai barkono ai baya son sati guda ba a mar noma ba. Barkono yaji ke. Zura waɗi ce ya hami yokkina ɗo. Allah ya kira, ce a'a, akwai matsala. In ban haɗa kuɗin nan ba yau, akwai damuwa tsakanina da Allah. Wannan kuma daga an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya aje abin da yake. Ƙasar da ake bautar Allah ba, daga an ji ƙaran sifika, Allahu akbar, Allahu akbar, za a ga kawai kowa ya ja shagonsa ya rufe. Wani wurin kuma ma ba a rufewa. Haka kawai za ka fita ka bar shagon. Yo wancan ma ya fita ya bari. Mai yawo ma babu, kowa ya tafi masallaci. Waye za ka tuna zai ɗauka maka abu? Yo Allah yana kirawa zai tsaya wani shirme kasa rogo? Eh? Allah yana kiranka kana fama da taure a hannu. Eh? Sabida Allah, wai bari in gyara fakin, lodi ya zo kaina. Eh, kuma Allah yana kira. Za ka ga kawai lokacin da muka je Saudiya na yi mamaki. Ka san da daddare ne da yaushe ne duka in ka bar masaukinka ka tafi harami, sai ka je kai bari bari sai mun ɗan jima mu je lokacin ba cunkoso. Wallahi kana zuwa sai ka tarar ai gara ma da rana. Sai ka ga wuce ga shaguna yanda aka kasa kaya da rana ba kowa, ga kayan ba a ma gyara kashi ba, ba kowa sun tafi. Mutum ya bar shagon kawai a buɗe ya tafi gida. Yanzu wannan anya za a yi shi a barikin Sajo? In lokacin.
Tashin ka yayi kawai ka tsallake shagon ka tafi gida. Wallahi ga kayayyaki a rarrataye na ƙofa ɗin nan da aka rataya, ba kowa.
Malam.
Eh?
Malam, bandiraɓe meɗen kan fulɓe sabbi ɗum nokku nokka.
Na ce to wai ina masu shagunan? Aka ce sun tafi gida. Wasu shagunan ka gani a rufe, wasu kuma a buɗe ma. Wallahi ma. To amma yanzu in aka kira sallah ba za ka gane ma an tafi sallah ko ba a tafi ba. Kuma duk musulmai ne suka kasa kaya, amma ba za ka gane an tafi sallah ko ba a tafi sallah ba. Sai dai ka ga go'oto losto yaha juula, goɗɗo tanihi losto yaha juula, goɗɗo bo ɗon to jooɗi jooɗake sey ni to e silloy. Kuma idan aka kawo labari, arnan nan, arnan nan sun takura mu, arnan nan. To wai su waye arnan? Daga ngarɗa ɗo fa sai shille immin ma. Tun da ya zauna sai dai fitsari ya matsa fa shi dole. An yi azahar, an yi la'asar bai bar gun ba. Allah ya sauwaƙe. Mas'alar tauhidi ita zai za ta haɗa kan mutane. Lokaci guda kaga kawai ibada in ta zo kawai an haɗa kai an tafi ana yi. Haka kuma kafirci ma sai ya haɗa kan mutane, kaga kawai ana ta kwamacala. Allah ya kare mu. Tauhidi shine imani, kafirci shine butulanci. Allah ya kare mu da butulci. Wa indaha waqa'atil adawa, a nan ne kuma gaba take afkuwa. Wali ajaliha shuri'al jihadu, saboda dalilin wannan, don a kafa tauhidi, a kaɗaita Allah, a bauta wa Allah shi kaɗai, shari'ar Allah ta zauna, Allah ya shar'anta jihadi. Duk wanda ya ƙi yin abin da Allah ya ce, a yaƙe shi. Kama ƙala ta'ala.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai in kun ga ba shirka. Alfitinatu shine shirka. Domin fitina babu kamar ka rayu akan shirka. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, sai an maida addini gaba ɗaya koma lillah, na Allah ne kawai. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya saukar da ayoyi na jihadi, don a tsayar da tauhidi, a bauta wa Allah shi kaɗai, a haɗa kai akan musulunci zalla. Amma ina, duniya ta ƙi karɓar haka. Yanzu idan aka kasa musulmai, ka ɗauka da munafukin musulmi da ɗan bidi'an musulmi da kwamacalan musulmi da wanda muna musulmi, duka a ƙirga a ɗauke shi a musulmi, sai a ƙirga arnan duniya. Su waye suka fi yawa? Eh? A hakan ma kowa ma a yarda, inda an ce kana son musulunci, in ka ce eh, ya ce to koma gefe. A ƙirga kowa inda ya yarda shi musulmi ne, a ƙirga shi. Duk da haka sai kafirai sun ninninka a duniya. Shi yasa ranar gobe kiyama in aka zo ai an ƙirga mutum 1000, sai a ware ɗaya, a samu mumini ɗaya, sai a kai aljanna, sauran wayannan 'yan wuta. Dan in ka duba kusan yanzu ma an kusa a samu haka. To yanzu wayannan musulman da aka ce, muka ce kowa ma inda ya ce musulmi ne a yi sanson a ƙirga. To kuma a cikin musulman akwai bara gurbi wanda ba zai ƙyanƙyashe muku komi ba, inda za a matsa shi ya fashe wari ne zalla. Cikin wayancan yake, shine bara gurbi. Ɓoyre tuccale. Nde waɗay cofel, nde nyaamoto, to nde fusi nde uuray. To wani musulmi cikin musulmai haka yake, ba ya da amfanin da yake wa musulunci. Kaman kwai bara gurbi, ba zai yi ɗa ba, ya yi kaza. Sannan kuma in ya fashe ba ƙanshi sai wari. Shi wani haka yake a rayuwarsa. Allah ya kare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi.
Don wani abu, don matsayi kaza. Wai wani mutum ya ce, wallahi denno no min ma fa mi fuɗɗi fahamugo sunna. E noy ne non bo? Ce e mi wara to temmi fu tegal sey ɓe mbi'a mi warti Izala daga mi ɗal. E wallahi nde ɗalmi nden ɓe dokkiyam debbo.
Ɓe ndokki mo ceede.
Ha to mi jooɗoma kawai. Wai shi kenan da wallahi ya fara fahimtar sunnan nan fa shi ma ya ce ya aka ya ce to aure in na nema sai a ce ba za a bani ba, wai Izala nake. Ni kuma na bari.
Aka bashi mata.
Wai shi kuma sai ya bari. Eh, yanzu akwai wata tana nan ya aura. Ka Allah ya sauka. To kuma wallahi addinin nan da kake gani, akwai waɗanda suna nan damfara kawai suke a cikin addini. Yanzu ba ku duba waɗanda suke wa'azi suna cewa kar a yi hadisi, kar a yi littafi, kar a yi komi. Yau wata baiwar Allah ta zo tana kuka wajena, ta ce ita ta rasa yadda za ta yi da mijinta. Ya matsa mata wai in tana al'ada sai ta yi sallah. Wai Ƙur'ani bai hana ba, duk ƙarya ne kawai. Wannan hadisai hadisan ku ne. Ƙur'ani cewa yayi da aka ce yas'alunaka anil mahidi, ce qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi. Wai qul huwa adha aka ce, ka ce cuta ce. Yanzu mutum don yana zazzaɓi sai a ce kar yayi sallah, don bai da lafiya sai a ce kar yayi sallah. To ai a haiza an ce huwa aza, cuta ce, don haka ba zai hana a yi sallah ba, wai ta yi sallah. Yau yau ɗin nan bayan sallar la'asar. Eh?
Allah shi dai shi mai shiga ne.
Wai shi ai ya riga ya yadda shi fa ke ni dan da kike gani na, na yadda ni musulmi ne, zan karanta Qur'ani, in na noma zan yi zakka, sannan in na samu kuɗi zan yi haji, kuma in Ramadana ya tsaya zan yi azumi. Don haka ni in banda wannan duk wannan karance karancen ni bana ciki. Yauwa, in za ki yi aƙida ta, ki yi aƙida ta. Kuma in don kina al'ada ki ci gaba da sallah ki, ba inda Allah ya ce kar kai sallah.
Ba zan yi sallah ba. Ka bani takarda. Ci gaba.
Ka ji fa?
Wallahi.
Eh?
Ai gara ai faɗa.
Eh? Wayansa cike ke da irin wayannan wa'azuzzuka ta ce na wayannan masu Qur'aniyun ɗin. Yayi yayi ta bi ta kuma ta ce kai ta wannan kawai kai ma don baka karatu ne. Ni na yadda ka je ka riƙa karatun sai ka gane hadisan da suka karyata aya. Wai ai hadisai duk karyata Qur'ani suke yi. Eh? To yanzu waɗannan ba so suke kawai sai mun mutu ba musulmai ba, sun dage. Mutumin da ya raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka isa ka gane Qur'ani ba fassarar manzon Allah a ciki? Ka fahimci Qur'ani ba fassarar sahabbai a ciki? Kai ka isa ka gane Qur'ani? Larabawan da suka san larabci ma sai da manzon Allah ya yi musu bayani suka gane, balle kai tukururu wanda yaren ka ma baka iya shi ba. Yaren ma bai iya shi sosai ba. Yanzu haka idan da za a zo a yi wani littafi da Fulatanci, wallahi wani ba Fulatanin ba zai gane me aka ce ba.
Ɗan kam namu.
Eh? Wani littafi idan aka rubuta da Hausa, wani Bahaushen wata kalman bai santa ba. Sai an, eh? To sai an maka bayani. Balle Ƙur'ani da ya zo da tsantsan larabcin na asali. Shi yasa aka aiko Annabi aka ce shine manzon Ƙur'ani. Mun turo ka ne litubayyana nasi ko don ka bayyana shi ga mutane su gane. Wai ai wannan bayanin da Annabi ya yi su ba ruwansu da shi, su a bar su da Ƙur'anin kawai za su gane da kansu. Sun sallami manzon Allah ya koma kawai. Shi ne fa ma'ana. Kuma Allah ya ce la ilaha illallah, bai tsaya nan ba sai da ya ce ka hada da Muhammadu Rasulullah.
Ko? Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai har kuna son Allah, ku bi ni. Haka Allah ya ce, manzon Allah ya faɗa wa duniya. In baka bi manzon Allah ba, ƙarya kake, baka bin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abun koyi mai kyau ya kasance gare ku game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya turo muku shi don ku yi koyi da shi. Ga yanda yayi sallah, ga yanda yayi azumi, ga yanda yayi hajji, ga yanda yayi komi, sai in kun yi yanda yayi. Kuma iyalansa in suna al'ada baya kusantar su, in suna al'ada baya cewa su yi sallah. Hatta aikin hajji ya je da iyalinsa lokacin da al'ada ta zo, ya ce ta yi komi amma kar ta yi ɗawafi, don ɗawafi cikin masallaci ake yi. To mai al'ada masallacin ma ba a yadda ta shiga ba, balle ta yi sallah. To amma su wai za ka iya yin komi, ta ɗau ƙur'aninta, ta yi sallarta, wa ya faɗa? Aka ce Annabi ya ce duk ƙarya ne. Wannan ne zai je lahira da musulunci? Duk lokacin da ka gane mutane ba sa kusantar malaman sunna wanda suke ɗaukar addini daga manzon Allah, ma'ana daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan al'umma za ta gurɓace. Gurɓacewanta bai da wuya wallahi. Haka kawai mutum fa zai yi magana kawai wai ya iya fassara Ƙur'ani da ra'ayinsa, kawai zai fassara Ƙur'ani da ra'ayinsa. Daga yayi ya ce to ka gani ko ina ne, ka gani ko, ka gani ko, sai ya ƙaryata wani hadisi na Annabi. Shi kuma zai zo ya yi muku bayani da bakinsa, bayan ya ja ayar ya fassara kuma ya ta surutu, ya ta surutu, amma ya hana ku ku karɓi bayanan manzon Allah, shi kuma wai surutunsa ku karɓa. To yanzu hadisin ka ya fi na Annabi kenan? Kai ka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin Qur'ani? Ko ya ce ai duk hadisan ƙarya ne. Ka ji ba? Allah ya sauke. Wanda wannan abun tuntuni mutane tun lokacin da mutane suna nan suna yin addini don Allah, a haka ake tafiya. Sai yanzu da duniya ta kai inda ta kai, wai kai ka zo ka gano wai wannan abun ba daidai ba ne. Haka a lokacin Annabin da bayansa sahabbai haka suka tafi, kowa ana ta tafiya har malaman da suka zo dab da kusa da zamaninka. Sai yanzu da ka zo kana neman me za ka yi kai kuma ka gurɓata duniya, sai ka ƙirƙiro wannan abu. Yanzu fitina kawai malamai waɗanda suke son duniya suke ta ƙirƙiro mana. Wannan ya zaƙulo wani hadisi ya ce yanzu wannan hadisin kai in aka ce maka Annabi ne ya faɗi za ka yadda? Shekaru aru aru duk wani malami ya zo ya yi iliminsa ya gama ya koma a matsayin a hadisi yake. Sai wani kwanan nan sai ya zo ya ce ai ya gano wannan hadisin ƙarya ne, wannan ma ƙarya ne, wannan ma ƙarya ne, wannan ma ƙarya ne. Da haka da haka sai an lalata sunna, sai kuma a dawo ƙur'anin ma sai a fara fiddau. Da haka sai an ga kun gurɓata mutane duk sun koma kafirai tukuna, kuma suna tsammanin musulmai ne. Allah ya kare mu. Ku duba malaman da muka zauna lokaci ba mai daɗewa nan ba, ba da daɗewa nan ba, in ka kalli karantarwar da ba nan aka daɗe ba, duk wani abun da ya shafi zai kawo matsala a cikin al'umma ba sa ma kawo shi. Amma yanzu wai mutum sai ya ƙaƙalo abin da wani bai faɗi ba, shi zai faɗa. Wai in ya faɗi abin da aka faɗi, ai shi wannan dama ana faɗa. Don dai ya gurɓata rayuwar mutane kawai, ya sa rikici a tsakanin jama'a, ta gaba. Yanzu gabar da take gudu tsakanin musulmai da waɗanda suke musulmai, wallahi ta fi ƙarfi akan musulmai da wanda ba musulmai ba. Yanzu wani baya kallon wanda baya sallah a matsayin makiyinsa kamar yadda yake kallon ka makiyinsa. Me yasa? Eh? Yanzu dai ku duba garin Barikin Sado. Kaman garin nan dai ya kamata a ce musulmanmu nan an haɗa kai, an tsaya ana yin addini. Kowa in ya ga ɗan uwa, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." To wani ya ganka fa sai da ya maka yaƙe.
On ɗaye, to a salake, ayi on ɗaye. On kuma o natti ɓe. Ɗo, on kuma o natti ɓe. Haba, ɗo fu to ngi'ay momi. Wai ɗo fu to ngi'ay momi. Wai o natti ɓe. Heeferɓe na? O, na coci o wi'a natti, na ko ni ba wai juulirde. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah so. Wallahi mu kiyaye imani, mu tsare imani, mu riƙa yin abun mu don Allah. Kar ka kuskura kana yin abu kawai don ka yi wa waɗansu gwaninta, don a ce wane ma muna nan. Ka yi don Allah. Komi kusancinka da mutum, matuƙar abin da yake so ya ɗora ka kai ya saba wa karantarwar Allah da ta Annabi, in ka bi shi fa ka bi son zuciya. Duk yanda kuke da shi, kuma duk yanda mutum yake nesa da kai, in dai shi yake kan gaskiya, wallahi ka kasance tare da shi. Ko waye. Kuma addini ba na Hausawa ba ne, addini ba na Fulani ba ne, addini ba na Kanuri ba ne, Bare-bari, addini ba na Yoruba ba ne, addini ba na Ɓata ba ne, na kowane ɗan adam ne wanda ya ce ya yi imani. Duk mutumin da ya karɓi musulunci ya riƙe shi, shine mai shi. Ba a ƙabilanci a cikin addini. Za ka yi wa'azi kuma ka tsaya kana cewa ai wannan su yare ne, waɗannan su kaza ne, enen ne kaza, mu ne kaza. Wannan ba ƙa'ida ce ta musulunci ba. Shi musulunci kowa ya musulunta daidai yake da kowa. Yauwa, kar ka ɗauka wai ai wa'annan ai Ɓatawa ne. Ko? Minon bo um Fulɓe. A waɗannan Fulani ne, mu kuma Hausawa. A wa'annan ai Hausawa ne, mu kuma Bare-bari. Wannan daban. Wannan Allah ya haka ne don ku gane yarenku. Amma addini na mai yinsa ne kawai. La fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin. Ba bambanci tsakanin fari da baƙi ma. Ajami wanda ba Balarabe ba da kuma Balarabe Baƙureshi, ba wani bambanci illa bittaqwa, sai da tsoron Allah, taƙawa. Wanda ya fi ka taƙawa, to ya fi ka a gun Allah, ko da wane yare ne shi. Wanda ya fi ka yi don Allah, ya fi ka a gun Allah, ko da wane yare ne shi. Ba a kawo yare a cikin addini. Za ka yi kira ka riƙa cewa enen Sirati en en kawtu hoore, ko enen Hausa en en kawtu hoore, ko enen Fulɓe en kawtu hoore, ko enen Ɓata en en kawtu hoore. A'a, enen juulɓe kawten ma hoore. Enen juulɓe kawten ma hoore. Kuwanen diina. Wannan shine kira na gaskiya. Amma duk sanda kaga an tara mutane ana musu kira akan ƙabilanci, taro a kira ku akan ƙabila, to wallahi ba wa'azin musulunci ba ne. Wa'azin musulunci na kowa da kowa ne. Na kowane yare ne mai yin musulunci kawai. Wai ɓen ɗon fa ɓe cilmu, nden no ɓe haaɓe. Wai moye ne kaaɗo kam? Wai ɗume ne asali kaaɗo? Ɗum fassiro kaaɗo nder Fulfulde. Na'am? Kaaɗo, ko nufoto e kaaɗo? A'a. Kaaɗo lugatan, lasɗilahan, ba a istilahi ba. A'a, wannan a istilahi. A'a, kaaɗo ɗin kawai ka ce kaaɗo ma'anarsa kaza. Ko? Kamar a ce juulɗo, ma'anarsa juulɗo, juuloowo. Ko?
Na'am.
Ko na'am non? To kaaɗo bo, kaaɗa gikkuujo. Kaaɗa gikkuujo. On ɗon fii makko fuu ɗum kaaɗɗum. To To kishiya ne na hulwu, ŋurru. To tagu e juula ma e kaaɗo? Ga a pullo bo a juulata. A belɗo? A kaaɗɗo. Moye ne belɗo? Juulɗo. Moye ne kaaɗɗo? Kaaɗo mo juulata. Kaaɗa gikkujo. Mo tokkaaki Allah, mo tokkaaki annabiijo, kanko ne kaaɗo. Juulɗo bo e juulɗo, belɗo gikku. Duk wanda ya shiga musulunci kawai naka ne, ɗan uwanka ne. Kowane yare yake, ya zama ɗan uwa. Al-muslimu akhul muslim. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon fahimtar gaskiya, ya ba mu ikon riƙe ta. Allah ya ba mu ikon fahimtar ƙarya, ya taimake mu da nisantar ta. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka tsallakar da mu da mu da zurriyanmu tarkunan shaiɗan da shaiɗanu. Allah, kada ka sa guguwar wato ainihin halaka ta bi ta kanmu, talaƙuƙuwa, yaryaɗin shaiɗan kar ya kada mu. Allah ka daidaita mu akan sunna ta annabinka. Allah ka daidaita mu akan sunna ta annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu da zuriyarmu. Na'am.
Malam, kamar irin malamai irin wanda muke zaune da su a unguwa haka.
Na'am.
Sai su kira, sai su ce, "Zo za a yi addu'a, a nemi Allah ya kawo ci gaba a wannan yanki da muke." Sai a ware kamar iza waƙa, sai mu taru haka, sai a ce, "To kai karanta iza waqa'atil waqi'a ƙafa 1000, wannan ya karanta laisa liwaqa'atiha kaziba." Haka dai har a gama, sai a ce kowa 2000. To mene ingancin yin haka?
Ingancinsa, an yi addu'ar da ba irin ta manzon Allah ya karantar ba, ta iya yi ce. Addu'ar iya yi. Idan aka yi sallah sai in ce, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Wannan ce, "Arrahmanir rahim." Wance, "Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Wance, "Ihdinas siratal mustaqim." Wancan ce siratal haka, ko? Ko ba ku taɓa gani ba?
Mun je mun yi.
To sai a tambaye ka, annabi ya taɓa yi da sahabbansa? Eh? Kuma a littattafan da muke karantawa, babi na kaza, babi na kaza. Yanzu aka ce maka ka kawo babin, akwai? To amma da Allah ya ce a roƙe shi, za ka iya karanta Alƙur'ani, ka karanta iya inda za ka iya. Faqra ma tayassara, ka karanta abun da ka fi iyawa, sai ka roƙi Allah da shi. Ga rabbanoni a cikin Alƙur'ani wanda suka dace da abun da kake so. Eh? Kaza akwai rabbanan da bai dace a in za a yi addu'a a kira da ita a shafa ba, sai dai a karanta ta a matsayin Ƙur'ani. Ko? To, kaga wani zai ce kowanne ma ya ɗauka shi a kansa yake, bai san me yake faɗi. To, yana da kyau duk abin da mutum zai yi, ya nemi iliminsa, ya nemi asalinsa, daga ina aka samo shi. Shi yasa ahli sunna kake ganin addu'o'insu duka daga ayoyin Alƙur'ani sai hadisai, sai kalmomin da suka dace da Ƙur'ani da hadisai. Sannan kuma wanda duk yake yin addu'a, ya kamata a ce sanda kake buɗe baki kana yi, ka san me kake faɗi. Yanzu akwai wanda yana addu'a amma bai san me yake roƙo ba ma. Shi addu'ar kawai aka bashi ya haddace, amma bai san me yake faɗi ba. Shi yasa sai kaga ya tara jama'a ya ce to, ai ta miƙo naira 5, naira 10, ana ta miƙowa, sai ya ce, ya riƙa cewa, "Rabbi gifirli, Rabbi atini, Rabbi Kaza, rabbi, rabbi, inni, in yayi ta yi wa kansa addu'a shi kadai.
Mu ki cewa amin.
Ko kuma kuna cewa amin.
Ba za mu ce ba.
Kun miƙa mar kuɗi kuma ya roƙa wa kansa shi kadai.
Shiru za mu yi wallahi.
Eh? Rabbi habli rizqan kathiran wafiran ɗayyiban mubarakan.
Mu tashi mu tafi.
Rabbi atini min ladunka rahama. Rabbi la tazarni fardan. Rabbi la. Kuma ga jama'a a gaba gaba ɗaya, tun da ka fara addu'a baka sa kowa ba sai kai kaɗai.
Ba za mu ce mashi amin ba fa.
In dai ga jama'a sun sa ka a gaba, sai ka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu.
Wallahi ba za mu ce amin.
Kaga rabbana jama'a ne ko? Yanzu kamar misali an yi zauna haka, du'a'u na rufe majalisi, kun san akwai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Asalin addu'ar kaga da mufradi ta zo ko? Subhanaka allahumma ko? Sai ka ci gaba da yi. In kai kadai ne an yi mutane, ba wai za ka yi addu'a, sai ka ci gaba da yi da kanka. Subhanaka allahumma rabbi, sai ka ci gaba da yi wa kanka, ka yi wa kanka. Amma idan jama'a ce, sai ka sa alama ta jama'a. Kaga wannan addu'a ce kenan ka yi wa ‘yan uwanka duka, amma ka ware kanka kawai kana amin, muna miƙo Murtala 50, kana yi muna amin amin. Kuma shi ma bai san ma kansa ya roƙawa ba, bai san wani ya roƙa, shi dai yana yi kawai.
Rabbana yanzu ƙanina suke roƙa mana.
Eh, to Allah ya sauƙaƙe. Don haka waɗannan addu'o'i duka in ka kalla ana yin su ne a gefen iya yi, wanda su ba da ilimi suke addu'ar ba, da ƙur'anin kawai ake sarrafa shi. Ka fahimta? Yauwa. Don wani ya san ƙur'ani a karatu amma bai san shi a fassara ba. Ko kuma ya san shi a fassarar amma kuma ba zai bi fassarar ba, sai bi son zuciya. Saboda ya burge waɗanda yake gabansu, saboda su jahilai ne.
To amma malam, mu sai muka bi su aka yi addu'an. To abun da ya sa muka ƙaurace, to bayan an gama sai aka ce muna to daga yau duk sati kowa ya kawo ₦100 100 za a ci gaba da yin addu'an nan, in an gama za a nemi abun sadaka a yanka.
Yawwa. Za su gyara mana. Eh.
To shine sai muka ƙaurace, daga nan ba mu sake komawa.
Eh, to ai duka ba ku taɓa jin haka a sunna ba.
An yanka ragon ma ba naman.
Eh? Yanzu kun taɓa ji a masallacin sunna a ce ka kawo kaza, a kawo kaza, za a yanka akuya?
Rago ake nema rago ake nema.
Eh? To ragon ka taɓa ji an ce a kawo? Tun da muke karatu a Masjidin Nurul Islam, na taɓa ce aka tara mu yanka rago?
A'a wallahi.
Sai dai idan na samu in yanka ni in yi walima in gayyace ku ku zo mu ci.
Limanci ai.
Malam in yana so a yanka rago, sai ce jama'a yau akwai walima. Sai ya sayi rago sai ya yanka, sai a zo a dafa abinci a gidansa, sai ya fito da shi a ci.
Tab.
Sai a gama sai a yi addu'a. Eh?
To wa ya kawo masa rago?
Zai yi? Ba zai yi ba. Shi dai a kawo, a kawo kawai ya ci nama.
Yawwa. Eh.
Kuma ba idan za a kawo ɗin shi baya badawa. Su ba sa badawa, su a kawo kawai, su ai su ne masu addu'a, su za a biya, addu'ar biyan su za a yi su yi.
Ai su suka ce ai. Mm.
Addu'ar sai an biya ka kai.
Naman ma in an yanka sai wane da wane.
Ai addu'a ba a saida ta. Sai an biya ka kai? A. In sadaka kake so ka taimaka wa malam, taimaka mar ka tafi kawai. In ka tafi zai ce Allah ya saka da alheri, Allah ya maka albarka, Allah ya baka abin da kake so. Shi ya Allah ne ya ce idan mutum ya maka alheri kamar addu'a, in baka da abin da za ka saka mar. Iza sana'a bikum, iza suni'a bikum ma'rufan, idan an muku aikin alkhairi, to duk mutumin da man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku aikin alkhairi ku saka mar. Fa in lam tajidu ma tatakafa'unahu bihi fad'u lahu. In ba ku samu abin da za ku saka mar da shi ba, ku yi tamar addu'a har sai kun ji kun saka mar. Yanzu akwai mutumin da kana zaune kawai ka yi shuru ka rasa yanda za ka yi ka haɗa kuɗin mamsa, sai ya zo ya baka 10,000. Sai ya ce kamun addu'a?
Amana ko bari na yayi addu'a zan zo. Wallahi.
Ba sai ya ce kamun addu'a, wallahi yana baka 10,000, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya baka abin da duniya da lahira, Allah ya maka. Mutane suna baro inda za su samu karɓuwar addu'a. Wallahi akwai tsohuwar da inda za ka je ka bata jaka ɗaya, 200, wallahi ta yi kamar ta yi kuka tana ma addu'o'i. Ɓingel, Allah barkiɗine, Allah waɗane barka, Allah hokke ko ngiɗɗa duniya e lahira, Allah reene dow konne'en ma, Allah. Wallahi wata tsohuwa wata rana da irin haka ta faru, har na rasa ma na yi maza maza na bar gun. Addu'a wanda na daɗe ban ji ba ma sai da aka yi. To irin wa'annan suna nan tsoffi-tsoffi da in ka je ka taimaka musu, ba sai ka ce ga buƙatar ka ba, wallahi su za su yi, sai ka ji sun ambaci buƙatar taka. Ka gani? Dottawa suna nan ba yanda suke, suna buƙatar taimako. Kai kuma ga wasu damuwanka, ga buƙatunka, ka je ka riƙa bi kana taimakawa irin wa'annan mabukatan. Ga matan da suna akwai ƴaƴa da yawa gabansu, ba su da mataimaka, ka je ka taimaka musu da ƴaƴansu, ka ji addu'a. Wani gida yana nan an daɗe ba a ci abinci mai daɗi ba, ka taimaka musu da abinci, yaran su yi farin ciki, su ci romo nan, ba sai sun ce komi ba, farin cikin da suka yi kawai shi ma Allah sai ya faranta maka rai. Amma mutane ga hanyoyin da za su bi su samu ijaba, sai su je wani boka kawai ce ka kawo baƙin rago taure, ka kawo farin zakara, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Haka kawai. Ka kai masa shi ya gyara miyar gidansa, kuma ya yi maka abin da ya ga dama, shi ma ba mai tsarkin ba ne. To Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya tsare mu da tsaronsa, ya kare mu da kariyarsa. Duk mutumin da bai bar hanyar bokaye da 'yan tsibbu ba yana cikin matsala. Allah ya raba mu da bokaye wayanda suka fito fili suka ce su bokaye ne. Ya raba mu da bokayen ɓoye wayanda suke sanya rigar musulunci. Mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Allah ka saukar da albarka mai yawa cikin wannan gari. Allah ka kewaye wannan gari da tsaro. Waɗanda suke cikin wannan gari ba sa son zaman lafiyar wannan gari, Allah ka gyara tunaninsu. Allah ka gyara zukatansu. Allah ka sa musu son zaman lafiya da son alkhairi, su ma su zama mutanen kirki don garin ya zauna lafiya. Waɗanda suke munafurtar gari, Allah ka dawo da su su zama sahihai don garin ya zauna lafiya. In kuma ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka yi mana maganinsu, ka tsige mana su, ka fallasa su don ka zaunar da wannan gari lafiya. Duk mai son zaman lafiya a garin nan, Allah ka taimake shi da zaman lafiya, ka ba shi abin da yake so duniya da lahira. Wanda kuma yake son tada hankalin al'umma a kullum bukatarsa a yi hargitsi, Allah ka shirye shi ya gane ba daidai ba ne. In ba mai shiryuwa ba ne, ka maida masa kaidinsa a kansa. Allah ka taimaki shugabannin wannan gari, ka sa musu hikima da basira yanda za su jagoranci wannan gari domin su baiwa kowa haƙƙinsa a zauna lafiya. Allah ka taimaki malaman da suke kira akan gaskiya, waɗanda suke kira akan son zuciya kuma Allah Ubangiji ka taimake su, su dawo a haɗa kai a yi kira zuwa ga Allah, zuwa ga annabin Allah, addinin Musulunci, don a gudu tare a tsira tare. Waɗanda suke ganin Musulunci ba su gane shi ba, Allah ka ganar da su, domin ‘yan uwa ne mutane ‘yan Adamu. Allah ka ganar da su Musulunci su dawo mu haɗu domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka taimaki shugaban wannan gari da gane Musulunci. Allah Ubangiji ka shiryar mana da shi. Allah ka shiryar da dukkan fadarsa. Allah ka shiryar da duk wanda bai gane Musulunci ba ya zama musulmi. Allah ka sanya wa duk wani ɗan kasuwar wannan gari albarka a cikin kasuwarsa. Ka sanya albarka a noman kowane manomi na wannan gari. Ka sanya albarka ga kiwon dukkan wani makiyayi na wannan gari. Allah, duk mai yin wata sana'a ta hannu ko aiki na ofis ko aiki na wani wurin aiki, Allah ka sa masa albarka a aikinsa. Allah ka gyara zukatanmu, ka cire son cutar da wani.
Allah ka cire mana mugunta, Allah ka cire mana hassada, Allah ka sa mana son juna da tunatar da juna. Allah muna roƙonka kada ka sa mana ƙyashin wani a cikin zukatanmu. Duk wanda ka ba, Allah ka sa mu yarda da kai ne ka bashi, kuma mu ma kana iya ba mu. Allah mun roƙe ka, ka sa mana zukata masu kyau, zukatan ‘ya'yanmu ya zama masu kyau, zukatan matanmu ya zama masu kyau. Masu tada hankalin al'umma a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Son, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, su zama mutanen kirki don mu gudu tare mu tsira tare. Waɗanda ba za su gane ba kuma, Allah ka tona asirinsu, ka fallasa su, ka yi mana maganinsu. Allah ka zaunar da ƙaramar hukumar Son lafiya. Allah ka taimaki shugabannin wannan ƙaramar hukuma da tausayin talakawa da ainihin yin adalci. Allah ka taimaki malaman wannan ƙaramar hukuma. Allah ka taimaka wa dukkan wani mai ƙoƙari a cikin wannan ƙaramar hukuma wajen ɗaga addini. Allah ka ɗaga shi, ka ɗaukaka shi. Allah ka kare mana wannan ƙaramar hukuma, ka tsare ta. Haka jihar Adamawa, haka Najeriya, haka duniyar musulunci. Muna roƙonka ya Allah, kai ne muka baiwa tsaronmu cikin yini ko dare. Kai ne kake kallon abin da ya dace da mu, ka san shi, Allah ka sada mu da shi. Kai ne kake kallon abin da zai cutar da mu, ka san shi, Allah ka kare mu. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba a cikin addininmu, ka fahimtar da mu shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Allah Ubangiji, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ɓata ɓata ne, ka taimake mu da nisantarta. Bayin Allah da ba su da sana'ar yi, Allah ka hore musu sana'a ta gari. Waɗanda ba su da aure, ka ba su mata na gari. Matan da ba su da mazaje, ka ba su mazaje na gari. Allah muna roƙonka ya Allah, wanda yake ciyar da gidansa da ƙyar, Allah ka yassare masa, ka sauƙaƙa masa. Allah kuma ka sa masa tawakkali da karɓar ƙaddara. Allah mun tinkare ka da buƙatunmu waɗanda suka dace da mu duka, Allah ka biya mana. Waɗanda ka ga ba su dace da mu ba kuma, ka sa mana makofinsu da waɗanda kake ga su suka dace. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.